Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki.
Yau muna kashi na 12.
Haka yake.
Alaramma, ɗauko mana Sahihul Bukhari, shi zamu mangara a cikin ga fili ga mai doki. Wasu hadisai ne guda biyu, alaramma. Kafin komai, kan a zo kan aya ta rusa hadisan, su kansu hadisan sun yi karo da juna, kuma duk suna cikin Bukhari. Saboda haka hadisin, kundun hadisin shine a Sahihul Bukhari, hadisi na 1286. 1286 a cikin Sahihul Bukhari. To mu ci gaba mu karanta hadisin, sai mu ɗauko wani hadisin da ya rusa shi, kan nan mu kawo aya duk ta sallame su. Na farko, an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas kenan, yace fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah ya ce, qal, yace innal mayyita, lalle matacce in mutum ya mutu, la yu'azzabu, ana mashi azaba, bi bukai ahlihi alaihi, saboda wai kukan da iyalin mamaci suka yi, ana yi ma wannan mutumin azaba. To sai kuma aka ce shi kuma Annabi Muhammad ya yi kuka lokacin da ɗansa Ibrahim ya rasu.
To.
Kaka sara kaka. Ga shi ma a cikin Sahih Bukhari. Wai hadisin wazo waye ya ce wai in mutum ya mutu, kai da ka mutu ba kai laifin komi ba, wai wani nan da ya kuka, kukan mutuwar da ya, to kai sai a ci gaba da yi ma azaba saboda mutanen ka nan sun yi kuka saboda ka mutu. Ba fa kai laifi ba. Kukan ma bai taba zama laifi ba dama dan mutum ya mutu. To amma a batta ko laifi ne, kai ba kai laifin ba, kuma ba wasiya kai kace ai ma kuka ba.
Ƙwarai ko.
To kahin mu zo da aya shine sai aka ce shi kuma manzon Allah gashi, shi kuma mu je a Sahihul Bukhari, shi kuma hadisi na 1303, aka ce manzon Allah ya ce lokacin rasuwar Ibrahim ɗansa, ya ce innal aina tadma'u, lallai idanuwa suna fitar da hawaye, wal qalba yahzanu, zuciya kuma tana cike da bakin ciki, amma wala naqulu illa ma yarda rabbuna, ba abinda zamu ce sai abinda ubangijinmu yake da shi, wa inna bi firaqika ya Ibrahim lamahzun, lalle muna cikin bakin cikin rabuwa da kai Ibrahim. Kawai ga hawaye suna zuba idanuwan manzon Allah, ga waɗannan maganganu yana yi, ga kuma kuka yana yi. Sai kuma can shi hadisi ya ce wai in mutum ya mutu ahalin shi suka yi mashi kuka, to wai za a ci gaba da yi mashi azaba can shi dalilin mutanen shi na nan na kuka. Allah ya gaya maka cewa babu yadda za a yi laihin wani ya shafi wani. Ƙur'ani ya gaya mana, ya ce wala taziru.
Wala taziru waziratun wizra ukure.
Ƙara mashi wata aya, Allah taziru.
Allah taziru waziratun wizra ukure.
Ƙara mashi wata aya, wa Allah lil insani.
Wa laysa lil insani illa ma sa'a.
Ƙara musu wata aya, man ya'mal su'an yujza
Man ya'mal su'an yujza bihi wa la yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira.
Je ka boda ilaihi raddu man amila salihan.
Man amila salihan falinafsi wa man sa'a fa alaiha.
Wa man Je ka kumsa mana.
Wa ma rabbuka bizallamin lil abid.
Ka ji gaskiyar labari malam. Allah ya ce wa allaisa lil insani illa ma sa'a, mutum ba wani abu da za a yi mai sakamako da shi sai abin da shi ya aikata shi da kanshi.
Gaskiya ne.
Amma kura da shan bugu, gardi da an shi kuɗi, kumburi ga doki, Sakiya ga raƙumi, ba a yin wannan.
Ƙwarai ko. Sun sakiya. Ba a yi.
Wanda ya yi laifi shi ake yi mawa.
Gaskiya ne.
Man amila salihan fali nafsihi, wanda ya aikin ƙwarai to wa kansa ne, shi yayi wa kansa da kansa.
Gaskiya ne.
Wa man asa'a fa alaiha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Yace kuma wala taziru waziratun wizra ukhra, wani rai bai ɗaukan lauyin wani. Allah taziru kuma waziratun wizra ukhra. Sai Allah ce kai man ya amal su an, duk wanda ya mugun aiki, namiji ko mace, Yujza bihi, za a sakan ka mashi da shi ne kawai.
Yujza bihi.
Saboda haka wannan hadisin da ya ce wai in mutum ya mutu sai kuka yi kuka dalilin mutuwa shi, wai wannan kukan zai sa a ci gaba da yi ma mamacin azaba, wannan karyata waɗannan ayoyi ne gabaki ɗaya. Kuma shi ma hadisin sai ya zo ya karyata, aka ce shi kuma wai manzon Allah ya yi kuka dalilin rasuwar ɗansa Ibrahim. Shi ne ai abun mamaki. Saboda haka wannan rushe waɗannan ayoyi ne. To tunda kuka ce dama wannan shiri hadisai ne guda 100 za mu kawo, kuma yau gashi mun kawo na 12.
Kwarai kuwa. Na sha biyu.
Da kuka ce su waɗannan ƙazamin hadisai da muka ce sun ta aya, sai kuka ce fassara Ƙur'ani suka zo yi. To shine a cikin 100 yau gaya mun kawo na 12. Muna jira ku gaya mana wani aya Wace aya wannan hadisin ya fassara?
Gaskiya ne.
Mu dai mun kawo ayar da hadisin ya karyata, amma ku ka ina?
Ayoyi ma. Ayoyi ma.
Yau mun kawo ayoyi ma.
Ƙwarai ko.
To kawo mana aya da wannan hadisin ya fassara, tunda kun ce ya zo ya fassara aya ne. Annabi shi ya kawo waɗannan ayoyin, kuma ku ce shi ya kawo wancan hadisin da ya karyata wannan ayoyi. Eh? Saboda dai kun iya sharri kawai, da mutum ya magana sai a ce la ilaha illallah Muhammad ya karyata annabi. Ƙarya kake.
Ƙwarai.
Bukhari da Muslim na ce maganar da suka kawo ba annabi ya faɗe ta ba. Ko ka yi ni baki wai?
Haka take.
Eh? Ko gasar cizo ake, ya kake tsammani? To ya za a in faɗi magana ni da raina da lafiyata, ba abin da ya same ni, ka canza min magana haka nan? Da raina da lafiyata, ina da kafar watsa labari, ban hito na ce ƙarya kake ba. Tun da nake duniya ban taɓa yadda annabi ya faɗi wata magana na yadda ya faɗe ta kuma na yi shakka wannan magana ba.
Ƙwarai ko.
Saboda da kayi shakkan magana annabi, ka fita musulunci kwata-kwata. Amma mi muka ce? Muka ce maganganun da su Bukhari suka kawo, muka ce Bukharin nan bai taba ganin annabi ba, su zamani ɗaya ba. Bai taba ganin sahabi ba, ba su zamani ɗaya ba. Bai taba ganin tabi'i ba wanda ya ga sahabi, ba su zamani ɗaya ba. Daga baya ya zo haka nan ya yi mafarki, kuma mafarkin nan ba ma a Makka ya yi shi ba, can ya yi shi Uzbekistan. Da ya yi mafarkin, a cikin mafarkin sai ya tambayi malaman 'yan tsubbu. Malaman tsubbu suka ce mashi, to wannan mafarki alamar da yake nunawa kamar nan gaba za ka yi wani aiki ne na kare hadisi.
A ce wasu.
A ce wasu waɗancan malaman mafarki, malaman tsubbu. Kaji wa asalin abin da ya sa ya rubuta abin nan. To kawai daga na ƙaryata na ce wannan abin ya ƙaryata ayoyin Qur'ani, kawai sai ka kafirta ni. To ɗaukar ni jefa wuta tunda taka ce.
Gaskiya ne.
Ko ba iyakar take nan ba?
Haka ne.
Ina to gari da rashin hankali ba.